إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 20 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda daidai da 3 ga watan 11 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine kaset na 78 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa cikin littafin Riyadus Salihina na al-Imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya gina, Allah ji kanshi da rahama, kadai dan cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nihi. Allah shige mana gaba ya samu kare lafiya. Makon da ya gabata mun kwana a babu alamatu hubbillahi ta'ala lil abdi, babun da ke kantar da mu alamomin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana son bawa. Ayoyin da Malam ya kawo a wannan babi mun gama karance su, za mu tashi akan hadisi na farko. Inna Malam ya ce an Abi Hurairah radiyallahu an qala, an samo daga Abu Huraira Allah ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala, lalle Allah Maɗaukakin sarki, ƙala ya ce, man adali waliyan, duk wanda ya adawa da wani waliyi nawa. In an ce waliyi ana nufin mene? Wato masoyi na Allah Maɗaukakin sarki, wanda ayyukan shi na ibada sun kai ya kai ga kamar da Bahaushe ke ce na hannun dama na, wato ya kai yana da wata daraja ta musamman. Duk musulmi waliyi ne, ina fatan fahimta, don duk musulmi na son Allah. Kafirai ko makiya Allah ne, duk wani kafiri makiyin Allah ne, sai dai kowanne ke shi da Allah gwargwadon irin yadda yi ta ne kawai. Haka ma musulmi gwargwadon kusancinka da bautar Allah gwargwadon walittakarka. Da haka malamai suka ce walittaka gida biyu ce, akwai amma akwai khasa. Duk musulmi wali ne, sai zama wilaya amma. Kun gane? Wali ne am. Kenan duk in ka musulmi ka cewa waliyin Allah, kamar da ina fatan fahimta. So akwai wali khas wanda shi hadisi ke magana, shine mutumin da ya kula da ayyukan farillansa, ya ƙara da nafilfili, ya kai ya nisanci abin da Allah ke haramtawa, ya yi kusanci, to sai zama wannan akwai kusanci tsakanin shi da Allah, akwai soyayya ta musamman tsakanin shi da Allah, shi ma Allah sai mai sakamako ta ɓangaren abin. Kun fahimta ko? Da gabbai, ji, gani, hannaye kaza da su ake bauta Allah, to ya tsare wajen Allah, to shi kuma Allah sai sakan mai, sai zama wa'annan gaban sai ya tsare mai su, ba za su lalace ba, sannan kuma zai kula da su, ba zai wani abu wani sai abin da Allah yake so.
Wannan shi ake ce wali khas, ko wancan kuma sauran musulmi wali am. Wannan hadisi ina fatan fahimta. To nan da annabi ke cewa man adali waliyan, to ba wilaya amma ake magana ba, wilaya wace? Khassa. Allah samu dace. To man adali waliyan, duk wanda ya adawa ƙiyayya da wani waliyina, ya je na yaƙi jinin wani masoyina, faqad azantu bil harb. Annabi ya ce Allah ya ce to na bashi izini, azantu na sanar da shi wannan mutumi, bil harbi, ai al harbu qa'imun baini wa bainahu, za mu yaƙi da shi. Ina fata kun fahimta. Allah ce na sanar da wannan mutum mai shirya mene yaƙi tsakaninmu. Sai annabi ya ce wa Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi, bawa na bai taɓa neman kusanci zuwa gare ni ba, bi shay'in da wani abu, ahabba ilayya wanda ya fi soyuwa a gare ni, min maftaratuhu alai, fiye da abin da na farlansa masa. Kun gane wajen? In dai neman kusanci ne zuwa ga Allah, to ba abin da Allah ke so ka nemi kusanci zuwa gare shi irin ka tsara farlai da aka ɗora maka. Kun gane karatun yanzu ko? Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. Bawa na bai taɓa neman kusanci zuwa gare ni da wani abu ba wanda na fi so fiye da abin da kiyaye abin da na ɗora mai na farilla. In an ce farilla, kar ka tsaye ta akan sallah, azumi, zakka, akwai abubuwa na farloli da yawa. Biyayya iyaye farilla ne, wajibi ne. Sadar da zumunci wajibi ne. Kaza kenan yanzu idan na da kuɗi zan wani alheri, ina fatan fahimta, da in je in kai wajen taimaka wasu, sai in duba kuma a ga dangi na su kuma suna fama, to ka ba danginka ya fi kusa, suna da buƙata, sai ka ba su. Amma ba ka zama ino giginya ba, na nesa ka shaki, in ji Bahaushe ko? Yawwa, barin yin ƙarya farilla ne, yin gaskiya farilla, duk waɗannan abubuwan ne. Allah samu dace. Annabi ya ce wa ma yazalu abdi, bawa na ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafila, yana neman kusanci zuwa gare ni ta hanyar nafilfili, bayan mene? Ya kula da farilla. Hatta uhibbahu, har sai na so wannan mutumi din. Fa idza ahbabtuhu, idan ko na so wannan mutumi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai yanzu mai mashi jin da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da ganin shi da yake gani da shi, wa yadahu allati yabdushu biha, da hannunsa da yake damƙar abubuwa da ita, wa rijlahu allati yamshi biha, da ƙafar shi da yake tafiya da ita. Wa in sa'alan, idan kuma ya roƙe ni, a'taitu, sai in bashi. Wala in ista'adhani, idan ya nemi tsari na, ista'adhani, ya nemi tsari na, la u'idhannahu, Allah ce tabbas zan tsare shi. Rawahu al-Bukhari, Bukhari fitar da wannan hadisi din. Sai ce ma'ana azantuhu ɗin nan, inda ce azantuhu bil harb, sai ce a'lamtuhu bi anni muharibun lahu, na sanar da shi, shi wannan wanda yake ƙeye waliyan nawa, cewa za mu yaƙi da shi, ko kuma ni mai yaƙi ne da shi. Wa ƙaulu da ce ista'adhani, ruwa bil ba wa ruwa bin nun. Ai ka ce ista'adha bi, ya nemi taimako da ni, ya nemi agaji da taimako da ni. Ina fatan fahimta. Ista'adha bi, ista'adhani, ya nemi tsayi da duk aroto da wannan a karanta da ba'un ɗin ko da nunin ɗin. Jama'a kun fahimci wannan hadisin da kyau? Eh, kenan daga cikin alamomin da za mu gane cewa Allah na son bawa, domin ya ce fa'iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wala in sa'alani a'taitu la udiyannahu aw tarwaya. Kenan alamar Allah na son mutum shine a ga waɗannan gaban nasa yana sarrafa su wajen yarda Allah Maɗaukakin sarki. Domin ma'anar cewa kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi shine ai ma'anar, ma'ana Ba wai Allah ne zai narke zama shine mene ba, shine hannun mutumin, shine jin mutumin, shine kafan mutumin, shine kaza da kaza. Ba wai Allah ne zai haka ba. Kuma na san daga karanta dukkan kun fahimci abin da ake nufi. Ko? Yawwa, sai dai in bala'i ya sa ka zama cikin sufaye, cikin 'yan ɗariƙu, 'yan ɗariƙun ma 'yan faila, to mutum ne sai ya ruɗe akan wannan abin. Ka san wasu daga cikin hujjar cewa kowa Allah ne, akwai wannan hadisin. Kun fahimta? To amma hadisin bai karantar da wannan ma'ana wallahi, ko ta kusa ko ta nesa. Har wani cikin makiya sunnan manzon Allah is Dr. Ahmad Gumi ɗin nan, su ma suna ga cin abin da suke faɗa, suna sukan hadisan manzon Allah. To wai ai hadisin manzon Allah da aka wannan hadisin man adali waliyan, wai yana so ke soke Sahih Bukhari ne. Ai suna ga cin hadisan da ke ba da dama a zagi musulunci ake komai Allah ne ma. Sam malaman duk da suke sharhin hadisin ba wanda ya kawo matsalar nan malam. Kuma ko a Hausa zan tambaye ku jama'a, idan na ce ni ne ci da shan wane, tsakani da Allah akwai wanda ya taɓa tunanin na narke na gama shinkafa da miya ko to da miya kuka yana ɗiba yana ci? Eh? Me aka fahimta daga wannan maganar? Ni ke kula da cin shi da shan shi. To kuma saboda idan an faɗa hadisin manzo Allah shikenan sai wani ya ɗauko wata aƙida ta shi ya cusa a wajen, ya caccakuɗa maganar ta yadda mutane wawaye ba su fahimta ba. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Da haka abin da Annabi ce kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaru, ma'ana ni ne zan sa ido akan wannan abubuwa nashi, zan tsare masa ba zai kurumce ba, makanta ko da ya samu matsalar wannan abubuwa din ba za su cutar da shi ba. Sai nan kuma sai Allah ba zai iya yin abun na saɓan Allah ba. Da yawa a cikin kuma akwai wanda da zai wani abu na saɓan Allah zai ji damuwa a rayuwarsa cikin mamunan wajen, ko ba haka ba ne ba? Eh? To kai ma kenan, watakila kai ma wali ne kenan. Shine sai ga mutum Allah tsare mai gabansa ba zai iya ketar man ga dokokin Allah maɗaukakin sarki ba, sai ga kuma yana ƙoƙarin kula da ibada ta Allah Maɗaukakin sarki. Wani wallahi in ka sa mai kiɗa a kunne, gara kamare shi ya fi sauƙi, domin marin dan zai ji wani gurgugun zai rasa mai kemi daɗi a rayuwa. Mari pau ko zai iya wuce Allah ya sai wuce ya baka waje. Saboda mene? Allah ya tsara kunnen baya iya jin wa'annan abubuwa din. Ina fata mun fahimci wannan abu. Allah zai samu dace. So wannan hadisi ba hujja ce ta yan bid'a cewa wai komai Allah ba ne. Allah samu dace. Inna ma kawai hadisi na kantar da mene? Yadda ake neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar kula da farillai da kuma ƙara nafilfili. To wannan kan mutum zai kai. Allah sa kun fahimta. Ba wata mushkila a cikin mu ci gaba? Kawai akwai magana ta'aliki akai, saboda yana da dama na ce muku wannan fassara ne wannan hadisin, wannan karatun, ko ba haka ba? Amma in mun zo inda yake da iskali za a zauna a bayani, shi ma ba mai tsawo ba. To shi kenan, mu ci gaba kenan. Malai cewa anhu anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, daga dai shi Abu Hurairah, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce, idza ahabba Allah ta'ala al-abda, idan Allah madaukakin sarki so wani bawa, nada Jibril, sai kira mala'ika Jibril, inna Allah ta'ala yuhibbu fulana, cewa lalle Allah madaukakin sarki yana son wani, fa ahibhu, kai ma mala'ika Jibril ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril kaunaci wannan mutumi din. Fa yunadi fi ahli sama, sai mala'ika Jibril shela a cikin mutanen da ke sama, ba wai akwai mutane a sama ke, ana nufin masu raye sama, mala'iku. Inna Allah yuhibbu fulana, lalle Allah yana son wani, fa yuhibbuhu, kuma ku so shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, sai na sama duk su so wannan mutumi din. Thumma yudau lahul qabulu fil ardi, sannan sai an sa mashi amsuwa a bayan ƙasa. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim suka fitar da wannan hadisi din. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala idza ahabba abdan, idan Allah Maɗaukakin sarki ya so wani bawansa, Da a Jibril, sai kira mala'ika Jibril. Faƙala, sai ce, inni uhibbu fulanan, ni ina son wani. Fa ahibhu, kai ma ka so shi. Haka kanta, fa ahibhu, kai ma ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril so wannan mutumi din. Summa yunadi fi ahli sama, sannan mala'ika sai shela a cikin waɗanda ke sama. Fa yaqulu, sai ce, inna Allah yuhibbu fulanan, lalle Allah na son wani. Fa yuhibbuhu, kuma ku so shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, sai wanda suke sama su so shi. Summa yudha'u lahul qabulu fil ard, sai a sanya masa amsuwa a bayan ƙasa. Wa idza abghada abdan, idan ko Allah ya ki wani bawa, da a Jibril, sai kira Jibril. Fa yaqulu, sai ce, inni ubghidu fulanan, ina kin wani. Fa abghidhu, kai ma ka ƙi shi. Fa yubghiduhu Jibril, sai Jibril ki wannan mutumin. Summa yunadi fi ahli sama, sannan ya kira ya shela a cikin waɗanda ke sama, inna Allaha yubghidu fulana, Allah na kin wani. Fa abghiduhu, ku ƙi shi. Fa yubghiduhu ahlu sama, sai duk wanda ke sama su ƙi wannan mutumi din. Thumma yudha'u lahu al-baghdha'u fil ardi, sannan sai a sanya mai ƙiyayya a bayan ƙasa. Ina fatan fahimta. To daga cikin alamar Allah na son mutum, ka kuma ta babu da muke karantawa kenan, shine aga Allah ya sa mutum amsuwa a zukatan mutane. Amma not everybody. Da haka da sa ce Allah na son Michael Jackson kenan, dan shi fa kowa popular, shi fa kowa fans kuke cewa ko menene, shi fa kowa fans. Tunda dai yanzu a mutane da aka yi an lokacin da Michael Jackson idan ya fito da rigar shi kawai, wai ya fito a gai, sai mutum sama da miliyan star suna so su ya fito kai ya daga masa hannu. Kun fahimta? Kenan Allah na son wannan? La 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 la. Hitler shi ma haka ya samu amsuwa a wajen mutanensa. Ga sunan dai irin wannan wanda suke da fans cikin 'yan ƙwallo ne, cikin 'yan fim ne, cikin 'yan suwa ne ne. Wannan kai ma ka san ba wannan magana ake ba in kana da hankali. Kun fahimci abun? Amma abin da ake nufi, mutumin da ya tsaya na aikin addinin Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya sa mai ansuwa a zukatan mutanen kirki. Mutanen kirki suna da amsuwa, suna jinjina, suna yaba ƙoƙarin wannan mutumi, suna ƙaunarsa. To wannan sai a ce to wannan Allah na son mutumin. Domin ai al'ibaratu ba da 'yan iska ba ne, ibra ana yin ta ne da mutanen kirki. Al'ibaratu bis salihin la bit talihin. Ibra ana kallon ta da mutanen kirki, ba mutanen banza ba. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Don haka su waye mutanen kirki, waye Allah ya sa mai amsa a wannan, shikenan. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Dan kakka yi da wani yana da followers, yana da kaza, yana kaza abin nan. Allah sa kun gane. Yanzu kun ga Yahuda da Allah baya son su. Ka duba da Allah ya sa masu kiyayya a zukatan mutane. Allah bai son bai hude. Wa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, sun da fushi zuwa fushi, fushi ne da fushi kala kala akan su. Allah ya tsine masu, Allah ya masu tsinuwa. Shi sa ga sanan duk inda suka zo a duniya sai su zama masifa, sai kuma an tsane su. Yanzu har wannan ƙarfin da suke da shi a duniya, ina jin Netanyahu yana cewa we control we forms manan, yana cewa su suke da control na makaman duniya, suke da control na arzikin duniya, su da ke control na siyasar duniya. Yana ta wannan, yana ta lissafi. Na ce kuma baka da farin jini, din da ka je a matsiyaci ba a san ka. Akwai wata ƙasa Tajikistan cikin tantan ɗin nan, Yahudan da ake yaƙi a abin nan, wa take da suna a nan na Isra'ila. Tunda dai ana a Isra'ila ɗin Tel Aviv ba ana jefa bam yana ɗan sauka ba haka duk su ruɗe. Ka san ba su da zukata kamar mai suke. Shi ne sun cika jirgi za su gudu wata ƙasa Tel Aviv, wani Tajikistan ɗin nan, kuma ƙasar musulmi ce. Mutanen suna jin labari suka cika iya suka ce wallahi ka su sauka, ba garinsu ba. To kaiwa zai bari a haje maka ɗan kunama? Ga wani ya bashi can, ga wani ya ba su ɗaki can, sun zo sun kore shi, kai sai ka zo ka ba su? Ina fata an fahimta. To Turawa ma me yasa suka kwaso suka kawo su nan? Me yasa yanzu ba su koma wajen Turawan ba?
Ba za su yadda ba. Yanzu Amerika duk nan ta ce tunda sun tsane ku, ku dawo cikin Amerika akwai wuri, za ta yadda? Me yasa ba? Saboda Allah ya sa masu ƙiyayyen mutane. Allah baya, mutane ba sa ƙaunar su. Ina fata kun fahimta. Allah mu ko musulmi duk wanda ya ma'amala da mu a dunkule generally sai ka ga yana son musulmi. A lalace da muke ɗin nan ba, duk wanda yake ba musulmi bai da zo ƙasar musulmi. Kaga Turkiyya dai tana ga cikin ƙasar musulmi amma lalatacciya. In ka zo sai kaga sun koma suna ba da yabo na gari, suna son musulmi. Ballantana ka zo irin Iraki, ballantana ka shiga Afghanistan. Duk wanda yawa tsakanin Afghanistan da Pakistan da wahala bai musulunta ba, saboda zai ga haƙiƙanin musulunci. Allah sa kun fahimta. To haka cikin mutanen mu za ga mutane Allah ya sa wasu ansuwa, kamar irin su Malam Albani da Allah ya sa musu ansuwa a zakatan mutanen kirki, har da na banzan ma akwai masu son su, ko ba haka ba ne ba? Yawa irin su Malam Jafar, su Malam Nasiruddin Albani, su Uthaymin, su duk su Allah ya sa musu ansuwa a hannun mutane, a zakatan mutane. Wallahu almusta'an. Da haka muna masu fatan Allah na ƙauna su mu, Allah ka so mu. Wa na Aisha radiyallahu anha, riga shi Allah ƙara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba asa rajulan ala sariyatin, ya aiki wani mutum a bisa sariya. In sun ce sariya shine yar karamar rundunar yaƙi. Idan aka tafi da bataliya, ai kun san bataliya shine sojojin da rundunar ta kai mutum 1000 a cikin ta ko? To idan aka tafi akan iya a ce to akwai mutum 150, 200, ku je can ku tsare mana ko ku duba mana kaza ko kai hari waje kaza. To wannan da aka ɗan ɓantara aka yi can ita ake cewa mene? Sariya. To akan komanda babban na waccan bataliya zai naɗa komanda a nan ko? To annabi ba asa sariyatan, ya aiki wata irin rundunar yaƙi. Wasu kuma sun shi sariya shine wai rundunar yaƙin da manzon Allah bai yaƙi a cikin ta ba. Kun fahimta? Amma dai zahiri wannan na cewa ƙaramar runduna ita ake nufi sariya shi ya fi fitowa fili. Fa kana yaqra'u li ashabi fi salatin fa yahtimu, ya kasance shi wannan kwamandan da aka sa yana mutanen shi sallah sai ya cike da qul huwallahu ahad. Duk surar da ya jawo, duk dogon katin sai ya cike da qul huwallahu ahad. Falamma raja'u, da suka dawo Madina, zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai suka ambata wa manzon Allah hakan da yake yi. Ma'ana suna mene? Complain. Shi liman in ya jawo aya sai ja dogo sura, sannan kuma muna tsammanin ruku sai ya ƙara da qul huwallahu. Kullun haka yake. Suna tsammanin za a mai faɗa ko? Faqala, sai annabi ce saluhu li ayi shay'in yasna'u zalika, ku tambaye shi me yasa yake yin haka. Fasa'alu, sai suka je suka tambaye shi. Faqala, sai mutum ya ce li annaha sifatur Rahman, ina son karanta ta ne saboda siffar Allah mai rahama ce. Kun fahimta? Ina son karanta ne saboda mene? Siffar Allah mai rahama ce. To shikenan, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbuhu, to ku bashi labari cewa Allah madaukakin sarki na son shi shi ma. Aljawami gara ma da suka kawo karar nan wallahi, ko ba haka ba? Ai wannan shine gobar titi. To da ba su kawo karar ba zai san da wannan albishir din? Ai shi sa wa lokacin gara ma ai maka hasada, ai maka kiyayya, ai maka kaza, alherin ka yafi bayyana ma in ana maka haka din. Ko ba ku lura ba? Kai da kakka zama mugu masharanci mai makirci mai haɗa a kakka zama wannan, amma ba su ta kai kuma kai ta yin gaba. Yawa kamar turaren wuta ne aka kunna sai ka ji na ta ƙanshi, ko ba haka suke cewa ba? To alama cikin Allah na son Allah mutum shine a ga cewa shi ma yana son wasu abubuwa da suka shafi Allah, kamar ka san Qur'ani, ka ji kana son karatun Alƙur'ani, kana son wasu ayoyi da ke bayani game da siffofin Allah, game da ikon Allah Maɗaukakin sarki. To kai ma alama Allah na son ka ne, ko kai kaɗan ka sani ko kuma mutane sun gani su fahimci haka tare da kai. Sai dai wannan galibin karatun kai ne ake kantawa ka san haka ɗin, tunda wani abu ne Allah kai da Allah kai ka san wannan abu. Wallahu almusta'an. Wannan shine ƙarshen babi, muttafaqun alaihi. Babu tahdidi min idha'is salihin. Wannan babun kuma zai bayani game da tsoratarwa game da cutar da bayan Allah nagari, cutar da as-salihina.
Mutanen kirki ka cutar da su to haramun ne, kuma babin zai tsotar da kai haka din. Wadda'afati wal masakin, da kuma cutar da masu rauni, mata da yara, wal masakin, da kuma talakawa. Malaci qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce walladhina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati, waɗannan da suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata, bi gairi maktasabu, ba ta da sun wani laifi ba, shine iktasabu, ba ta da sun auka wa wani laifin da ya hukunta a yi musu ba. Inda za su kafa doka, za su taɓa dokar Allah, ko mumini ne namiji ko mace, aka za a yi musu da hukuncin Allah. A ba wani laifi suka ba, haka kurin aka cutar da su. Faqad ihtamalu, to wanda suka cutar da su sun kirki, sun ɗauko kansu buhutanan wa ithman mubina, sun ɗauko kansu kiran ƙarya, shine buhutanan wa ithman mubina, da zunubi kuma mai a fili yake, bayananne kawai, ba wai abu yake ba. Mutum da yake na kirki ka zo kana cutar da shi da magana ko da duka ko da wani abu dai, lalle ka san abin da ka ɗauko kanka. Allah shi kiyaye. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa fa amma yatima fala taqhar, shi dai maraya kakkarin jashi akan haƙoƙinsa. Wa amma sa'ila, mutumin da yake mai tambaya bayi da shi talaka kuma, fala tanhar, kar ka kyare shi. Ina fatan fahimta. Wanda baya da shi zo ce a taimaka fi sabilillah, kaka zazzage ka cici mutuncinsa, kai ka ringa kyara shi da wannan, kaka haka, Allah hana. Wa mal ahadithu fa kathiratu minha, abdi sai ko da suke bayanin suna da yawa, amma daga ciki akwai hadithu Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu fil babil qabla hadha, hadisin Abu Hurairah wanda ya wuce kafin wannan, man adali waliyan faqad azantu bil harbi, min sharhin wannan hadisi. Wa minha hadisu Sa'id bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas, daga ciki akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ƙara zama yadda, as-sabiq, wanda yake gabata, fi babi muladafatil yatimi, a babin da yake bayanin tausasawa maraya. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Ababakar, ya kai Abubakar, la in kunta aghdabtahum, idan ka kasance ka ba wa'annan talakawan musulmi haushi da abin da ka faɗa. Kun tuna hadisin? Waye tuno hadisin? Eh? Ban ji ba. Wani ya zo cewa waye wani? A'a, ai baka ba amsa ba. Waye wani na ce? Irin haka ne sai ka faɗa a jarabawa. An ce waye sai ka ce wane. To baka ci ba, kai ma baka ci ba. Eh? Yawwa, Abu Sufyan. Abu Sufyan sai da Quraysh ya zo wucewa ka sai su Suhaibu da su Bilal, irin talakawan musulman nan suna gefe, suka ce, suka harare shi, suka ce ma akhadha suyufullahi ma akhadhaha min aduwillah, har yanzu kubban Allah ba su aikin su akan makiyin Allah ba. Zaka ga mu za mu haɗa kai. To Abu Sufyan oga ne a ƙasar su, shi kuma Abubakar ganin wannan babba ne a cikin Quraysh, sai ce haba, ata kullin hadha li shaykh Quraysh wa sayyidiha, ya za ku faɗi wannan magana ga dattijan Quraysh shugaban su kuma? Ai wannan bakan magana ta yi zafi. Kun gane? Shikenan kai Abubakar sai kai kwashi jiki ka ji ga manzon Allah. Tsammanin Abubakar za a ce su Bilal ya kuke manyan mutane haka? Annabi ce kai Abubakar je ka nemi sulhu da su. Idan har magana da kai ta bakanta masu rai wa'annan masu raunin, to ka sani Ubangijinka ka fasatar. Kun gan da ake a musulunci fa, duk kimar Abubakar, amma tun da ya taba abin ya yi kuskure, ba a ce to tunda ku ne manya babu komai shikenan. A'a, nan take annabi ya gyara masa. Ma rayuwar gulma muke da ta tsiya, a ce wani kaza, ana ta demokaradiyya. Kai, demokaradiyya ta cuce mu. Ina fatan fahimta. Shine annabi ya ce to ka je ka nemi su, in dai ka ba su haushi, to in kunta aghdabtahum, idan ka ba su haushi, laqad aghdabta rabbaka, ka fusatar da Ubangijinka. Kun bace abu, kun je fa abin da ya faru shikenan fa, amma aka ce wannan abin zai fusatar da Ubangiji. Shi kuma Abubakar da yake dattijan arziki ne, nan da nan sai mene? Sai ya dawo ita wajen su Abubakar, su Bilal da su Suhaibu da su waye, ce bayan Allah assalamu alaikum, da hazuma magana da muku nan da Allah ta ba ku haushi, suka ce a haba dattijan arziki, ai ka fi ƙarfin ne. Ce a in dai na ba ku haushi da Allah ku yafe min, kun ji abin da manzon Allah ya faɗa. Suka ce ba abin da ya faru wannan abin da ka faɗa.
Ina fata an fahimci wannan abu. Ka kenan haƙƙun gaskiya ce wannan magana. Da haka yana da haɗari gaskiya cutar da sahabbai da mu'minai bayan Allah. To Allah samu dace. Malla ta gar, amma sai mun karashi babin tun da dai hadisi ɗaya rage. Wa an Jundub bin Abdullahi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla salatar subhi, don da ya salla asuba, fa huwa fi dhimmatillah, ya shiga alfarma Allah. Kun gane? Fa huwa fi dhimmatillah, yana cikin alfarma Allah. Fala yatlubannakumullahu min dhimmatihi bi shay'in. Ahir Allah ranar kiyama ya nemi da cewa kun keta alfarmarsa. Ma'ana wanda ya salla asuba ya shiga ina? Ya shiga boundary na Allah Maɗaukakin sarki. In ka zo ka ci mutuncin wannan, ka ƙetare boda da Allah aje maka kenan. To ran lahira Allah zai ce ya aka ka cutar da wani bayan kuma ya salla asuba? Ina fata an fahimci wannan abin. Sai ya ce fa innahu man yatlabu fi dhimmati bi min dhimmati bi shay'in, domin duk wanda Allah ya nema cewa ya keta masa alfarmarsa ko ya abin yake, yudriku, to Allah zai kama shi kuwa. Summa yakubbuhu ala wajhi fi nari jahannama, Allah kuma sai sa a kifa fuskarsa a ƙasa a ja shi kir zuwa wata jahannama. Shine kubbuhu, a kubba sa fuska ƙasa a ja kir zuwa wata jahannama. Rawahu Muslim, sun rawaito wannan hadisi din. Tab, wallahi akwai hadari. Ni ma na tuba, kai ma ka je ka tuba wallahi. Kai, ina fatan fahimta, wanda ya sallah asuba ashe babban mutum ne. To wallahi kaka kuskuren alkiyama mutum yana sallah asuba kana cutar da shi. Eh, Allah ne sama. Kaga hadisi ga nan tangaran na hadisi Sahih Muslim. Allah shi da mu, Allah ba mu ku amfani da abin da muke karanta da wanda muke ji. Allah ka sa aljanna mu koma mu, ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.